A gurguje, yawanci irin waɗannan program ɗin daman mu Hausa, ko in ce 'yan arewacin Najeriya, a baya ake barin mu. Gwamnatin Najeriya ta fito da wani sabon scholarship mai suna 3MTT, a inda za a koya wa 'yan Najeriya matasa software development, data science, AI ne, artificial intelligence, machine learning da kuma sauran abubuwa guda 12 kyauta. Ba sai na cika muku baki ba, kun san waɗannan abubuwan su ake yi a duk duniya, ko mutane maƙudan kuɗi suke linkiya su je su biya domin a koya musu, gashi ya zo kyauta. Kai, in taƙaice muku ma dai, na ga labarai na, ban tabbatar a portal ɗinsu ba, an ce idan ka gama wannan scholarship ɗin za a baka laptop da kuma sauran kayan training kyauta. Farko dai, kamar yadda kowa ya sani, yanzu rayuwar ta koma online. Yau an yi amfani da AI a waje kaza, machine learning, data science da sauran abubuwa. To shine gwamnatin Najeriya ce za ta koya wa 'yan Najeriya miliyan 3 sana'ar online domin su kama sana'ar online, sannan su samu damar dogaro da kansu. Ga kuma kaɗan da abubuwan da za ka moru da su idan haka ci nasara ka gama wannan abin lafiya ƙalau. Ka gani, za ka samu aikin yi, za su baka certificate, gashi za ka samu training kyauta, training ɗin da ake biyan kuɗi da tsada a same shi, za ka same shi a kyauta. Kuma in dai kai ɗan Najeriya ne, ka cancanta, za ka iya applying wannan scholarship ɗin. Ga kuma sauran abubuwan da ake buƙata. Ga kuma hanyoyin da za ka bi kai applying. Daga kowane social media kake kallo na, idan ka danna link 3 ɗin nan, zai rubuɗo maka nan, kun gani, 3MTT Talent Program, ka danna kai register. Sannan zan rubuta muku link ɗin a caption da za ku ji daɗin dannawa. Allah ya sa mu dace.